A gaskiya shugaban ƙasar Rasha ka yarfa 'yan Najeriya, amma laifinmu ne. Don me za mu bar Allah mu je neman taimako gurin wani? Sanin kanku ne, daga ranar da aka fara zanga-zanga kawo yau, a kowace rana sai an rasa rayuka bayan faɗan daba da ya ɓalle a kowace unguwanni. Ina kira ga 'yan uwana musulmai a daidai wannan lokacin da hagun ta daman taƙi. Duba da wannan mummunar dokar da aka saka ta kashe duk wanda ya ɗaga tutar Rasha. Ba ma iya ɗaga tuta ba, muna so kowa da kowa ya dakata daga fitowa zanga-zanga domin za mu sake sabon shiri. Kun san an ce idan hagu taƙi a koma dama. Daga wannan lokaci ba ma buƙatar rasa ran kowa, sannan ba ma buƙatar ɓarnatar da dukiyar wanda bai ji ba bai gani ba. Sabuwar mafita, sabuwar hanyar da muka kawo shine za mu koma ga Allah. Dama ina tunanin mu ya tafi da har za mu je neman taimakon wani daban ba Allah ba? Daga yau Talata zuwa ranar Juma'a muna so duk wanda ya samu dama ya karanta wani ɓangare na Alkur'ani, sannan ya wa Annabi salati, bayan haka yi wa ƙasar mu addu'a kan halin da muke ciki. Bayan haka za mu haɗu dandazo ranar Juma'an domin haɗa kai bisa ga addu'a ga Ubangiji domin neman sauƙin rayuwa. Haka zalika ranar Asabar da Lahadi ba za mu gaza ba wajen karanta Alkur'ani.